Kamfanin Moderna a Amurka mai haɗa magunguna ya ce maganin coronavirus da yake ƙoƙarin samarwa yana aiki da kusan kashi 95 cikin 100. Hukumomi a Hong Kong sun ce akalla mutane bakwai sun mutu sannan 11 suka samu rauni a wata gobara da ta tashi a wani gini da ake amfani da shi a matsayin gidan abinci. Mutane 75 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zaɓa domin tattauna makomar Libya sun cimma yarjejeniya ta ganin an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a ranar 24 ga watan Disamba. A Peru, ƙasa da mako ɗaya a ofis, shugaban riƙon ƙwarya Manuel Merino ya sauka, inda ya bar ƙasar cikin dambarwar siyasa yayin da ake fafutukar neman magajinsa. Mahaukaciyar guguwar Iota ta ƙara ƙarfi sosai zuwa maki na 5, inda take tafiyar kilomita 250 a sa'a guda, yayin da ta kusanci yankin tsakiyar Amurka.